Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ya zaro ido ya ce, "Hajiya, wallahi ba abin da kike tunani ba ne, amma na haƙura na tafi in kwanta, ba sai kin maida ta ba." Ya tashi ya fita. Hajiya ta ce wa Jamila, "Ki ƙara ba wa Khalil ya sha, ki kawo shi in goya shi. Sai zuwa anjima na kwantar da shi, kar ya gaji da kwanciyar ya hana ki bacci." Jamila ta amshe shi ta ƙara ba shi ya sha, ta shige ƙurya ta yi kwanciyarta. Hajiya ta daɗe goye da Lil Khalil wanda ba su sauya ma suna ba. Tana ta tunanin rayuwa sannan ta je ta kwantar da shi gefen maman shi. Ta tafi ta kwanta. Washegari Khalil ya shiga Central ya samo yadiddika masu kyau ya kai wa tailor ɗin shi. Ya kuma jaddada masa kar ya masa tazarce. Ɗinki mai kyau yake so, sai dai bai son shape ɗin ya yi yawa. Jim kaɗan Khalil ya dawo, maman su Jamila suka zo murna. Daga nan kuma mamar ta roƙi Hajiya ta ba ta Jamila ta tafi da ita. Ba don komai ba don ta gyara ta. Ta haihu, ya kamata ta sami gyara na musamman kafin 40. Ba don Hajiya ta so ba ta amince, da maraice suka tafi da Jamila. Tana ta kuka ba ta son tafiyar. 2 days kaɗai ya rage Baba Babba ya dawo, amma Fahad ganin 2 days ɗin yake kamar shekara. Aisha dai ta zama 'yar kallo, iyakarta jinya. Ya yi ta sambatun shi ya gama tana ta haƙuri. Fasilat jini ya ɗauke har an fara sallah, kuma jiki ya warware, sai dai ragowar wanda na san da ta ga Habibinta za ta wartsake. Takan ɗan fita ta taya Ummi aiki. Umma suna nan suna ta zarya, sau ɗaya ta je ta ga Fahad, daga nan ba ta sake komawa ba, don ya yi matuƙar ba ta tausayi. Fasilat na zaune dabara ta faɗo mata, ta yi sauri ta ɗauko wayar Ummi ta kira Fahad, sai dai duk layukan shi a kashe. Ta maida ma Ummi wayar ta rai a ɓace. Momi ta gaji da ganin Aisha na wahaltuwa. Ta je ta samu Alhaji Rabi'u. Suka yi magana da Baba Babba ya dawo, za su je ba da haƙuri. Fahad na ƙofar gidan su Fasilat da wasiƙar shi a hannu. Da wata leda cikinta da waya a ciki ya zo, ya daɗe a ƙofar gidan tsaye. Bai san yaya zai yi saƙon shi ya isa wurinta ba. Yana nan Mubarak ya fito, Fahad ya miƙa mai hannu. Mubarak ya miƙa mai nashi suka gaisa, sannan Fahad ya ce, "Friend, ka taimaka ka kai wa antinka wannan wasiƙar da wannan ledar ba tare da an san ni na ba ta ba, please." Mubarak da tausayi ya mishi yawa, yana ganin yadda Fasilat ke wahala da yadda Fahad ke ta zarya, sai ya amsa. Fahad ya ce, "Thank you." Ya fiddo 5K ya miƙa mishi. Mubarak ya ce, "Ka bar su, ba ni da buƙatar su." Ya juya ya tafi. Fahad ya taɓe baki, shi dai saƙon ya isa. Ba kowa a tsakar gidan, ya shiga ɗakin Fasilat ya kai mata ya ce, "In ji Fahad." Daga kwancen da take ta tashi zaune tana farin ciki ta ce, "Na gode ɗan auta, ina son ka sosai." Mubarak ya kalle ta ya juya, ta buɗe wasiƙar da ke ɗauke da good handwriting na Fahad ta fara karantawa. "Honey, ya jikinki? Ina fatan kin samu lafiya.
Ina missing ɗin naki sosai. Na yi zarya amma ban samu ganin ki ba. Ba na barci, ba na jin daɗin rayuwata. Please, ki yi bakin ƙoƙarinki. Kar su Abba su yi haƙuri ki dawo mu ci gaba da soyayyarmu. Na yi kewar komai naki, ina cikin wahala duk don ke. Ina fatan kina kula min da kanki, ga waya nan ki ɓoye. Zan rinƙa kiran ki ina jin ko da muryarki ne don na ɗan samu sauƙi. Ina ƙara ba ki haƙuri a kan kuskurena. I love you.
Fasilat ta rungume takardar tana jin farin ciki, ta buɗe ledar ta zaro wayar. Tana cikin danna namba ɗin shi za ta kira shi, kiran shi ya shigo wayar da ya yi mata setting a cikin ringtone. Ta fi ɗaukar hankalinta waƙar Umar M. Sharif "Ba zan iya rabo da ke ba". Ta yi shiru tana sauraron waƙar, tana jin kamar Fahad ne ke yi, sai da kiran ya kusa tsinkewa. Ta ɗauka ta yi shiru. Fahad bai ko bar ƙofar gidan ba ya ce, "I miss you, honey." Ta kalle shi duk ya sauya. Hawaye suka cika mata ido. Ta ce, "Hero, so kake ka mutu ka tafi ka bar mu? Wallahi me yasa ba za ka kwantar da hankalinka ba? Dubi duk yanda ka koma, don Allah ka kwantar da hankalinka, very soon za su maido ni, ka ji?
Ya ce, "Honey, ba zan iya ba, ki dawo kawai. Ina buƙatar ki. Da kin dawo gare ni zan warke, zan dawo daidai. Just come back to me." Ta ce, "I promise yau zan dawo gare ka. Ka rage punishing kanka. Please." Ya lumshe ido ya ce, "I will try," sai sannan ya tsaya ƙare mata kallo tana sanye da white shirt transparent. Ta yi matuƙar yi mata kyau, yana jin kamar ya kai hannu ya taɓa. Ya ce, "Ki ɓoye wayar nan, sai na kira ki anjima before kin gama shiryawa." Fasila ta yi murmushi tana jefa mai wani kallo. Ta yi wa hannunta kiss ta jefa mai, ya yi dariya ya ce, "Thanks, sai na kira." Ya kashe wayar. Fasila ta yi murmushi ta playlist na music. Ta kunna waƙar tana saurare har da hawaye. Sai ta ji kamar ita da Fahad ne. Suna ta wayarsu ba wanda ya sani for 2 days, wadda ba ta rage musu kewa ba. Sai ƙarawa, don duk ji suke yi kamar su yi kurciya su samu juna. Baba Babba ƙarfe 4 ya shigo Katsina, direct gidan su Fasilat ya wuce. Yana zuwa ya shiga da sallama. Ummi ta amsa tana mai sannu da zuwa, ya amsa ya ce, "Ina ɗiyata, ya jikinta?" Ummi ta ce, "Ta warware ai." Ta ƙwala wa Fasilat kira, Fasilat ta fito da sauri tana ganin Baba Babba. Ta duƙa ƙasa tana gaida shi. Baba Babba ya amsa ya mata jiki ta tashi ta koma ɗaki. Baba Babba ya ce, "Mun yi magana da Alhaji, ya ce har yanzu bai ba ta takardarta ba. Wai suna ta roƙon alfarma." Ummi ta ce, "Ai kuwa." Baba Babba ya ce sai ya sake ta tunda ba shi da mutunci. Ba wani haƙuri da zai ba da. Miji mai duka ai ba miji ba ne, Fasilat ba ta yi sa'ar miji ba gaskiya. Ummi ta yi shiru. Kafin ta rufe ido ta buɗe sai ta ga Fasilat tsugunne gaban Baba Babba. Tana hawaye ta ce, "Baba, don Allah ku yi haƙuri, wallahi kuskure ne. Ba a cikin hayyacin shi ya yi ba. Don Allah ku mishi haƙuri tunda ya gane laifinsa." Ummi tana ta fidda ido don Fasilat ta yi shiru, amma ita ba ta san ma tana yi ba. Sai da ta kai aya. Baba Babba ya sha mamaki, ranshi ya ɓaci sosai ya ce, "Ko kin ƙi ko kin so sai ya ba da takardarki, marar kunya fitsararriya. Tashi ki ban guri ko na mangare ki a wurin nan." Fasila ta tashi ta shiga ɗaki tana ta kuka. Ummi ta yi shiru tana jin kunya. Baba Babba ya ce, "Ai gwara ya sake ta, wannan Allah kaɗai ya san azabar da take sha wurin shi." Ta yi shiru, "Bari na je na samu Alhaji. Shigowa ta kenan na shigo ganinta." Ummi ta ce, "To an gode ƙwarai," ya fita. Ummi bata shiga ɗakin Fasilat ba ta wuce ɗakinta, ranta ya ɓaci. Ta kuma ƙara jinjina rashin kunyar Fasilat. Baba Babba shagon Abba ya wuce suka ƙara tattaunawa a kan maganar da wasu abin da ya shafe su sannan ya tafi gida. Fasilat na kuka ta kira Fahad, yana ɗauka ta ce, "Hero, Baba Babba ya dawo ya ce dole sai ka sake ni. Don Allah komai za su yi kar ka sake ni, wallahi ina son ka. Ina son ka sosai." Fahad da ke kwance muryar shi very low ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji? Yanzu zan je na samu Daddy, zai zo ya same shi, ki kwantar da hankalinki. Ba zan iya musu abin da suke so ba." Ya ɗan rarrashe ta ya kashe wayar ya tashi ya nufi gidan Umma. Ya samu Daddy da maganar. Daddy ya amshi address na gidan. Fahad bai bar gidan ba sai da ya ga Baba Babba ya tafi can, sannan ya koma gida. Ko da Daddy ya je, Baba Babba yana cin abinci sai da aka ɗau lokaci yana jira. Sannan Baba Babba ya fito, ya kalle shi don bai taɓa ganin shi ba. Ya ba shi hannu suka gaisa. Daddy ya ƙara gyara tsayuwa ya ce, "Na san ba ka gane ni ba, ni kamar uba ne a wurin Fahad, don ni ke auren maman shi." Baba Babba ya yi shiru yana sauraron shi yana jiran ya kai aya. Daddy ya ce, "Na zo ba da haƙuri ne a kan laifin da Fahad ya yi da kuma roƙon alfarmarku. Da ku yi haƙuri ku bari ta koma ɗakinta a janye maganar sakin nan. Tunda ya yi nadama kuma suna matuƙar son junansu." Baba Babba ya ce, "Alhaji, na san dai ba za ka iya aura wa ‘yarka mai bugun mata ba, to ni ma haka ne a guna. Ba mu san halin shi ba muka ba shi ita, yanzu kuma da muka san halin shi, raba su shi ne daidai. Don wata rana in abin ya zo da ƙarshen kwana sai ya kashe ta. Don Allah ka yi haƙuri ka bar maganar komawarta wurin shi. Allah ya haɗa kowa da rabon shi." Daddy ya ce, "A yi haƙuri Alhaji, a taimaka, wallahi yaron nan rayuwar shi ta tsaya cak. Yana buƙatar taimako, a duba." Baba Babba ya ce, "Da akwai yiwuwar yin haƙurin da an yi since to. Ɓacin maganar duka ma yana da wasu problem ɗin don ba ya son zumunci.
Ya hana 'yan uwanta zuwa wurinta.
Dadi ya fiddo ido jin wata sabuwa ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, shin ba na ba ku labarin abin da ya fi sallah da azumi da sadaka lada ba? Sai sahabbai suka ce, wani abu ne wannan ya ma'aikin Allah? Sai ya ce, sulhunta tsakanin mutane ya fi sallah da azumi da sadaka lada. Sulhunta tsakanin friend, ‘yan uwa da sauransu. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya abin gaskatawa ya ce zumunci yana sarƙafe ne a saman al'arshi yana cewa, ya Allah, duk wanda ya sada ni ka sada shi, duk wanda ya yanke ni ka yanke mishi. Imam Bukhari. Ya ce gaskiya bai kyauta ba kuma mu ba mu san haka na faruwa ba, amma zai gyara da yardar Allah, a dai yi haƙuri. Baba Babba ya ce ina ƙara baka haƙuri don gaskiya ba za ta koma ba. Duk namijin da bai son zumunci ai ba miji ba ne ba. Ba yadda Dadi bai ba, amma Baba Babba bai haƙura ba, haka nan ya juya ya tafi. Fahad ya koma jin good news, Dadi ya rufe shi da faɗa. Fahad ya shiru har Dadi ya gama sannan ya tashi ya fita, yana shiga mota ya dukar da kai jikin sitiyarin motar ya fasa kuka. Umma dai ta gaji da ganin shi cikin halin ganin yadda ya fita. Ta biyo shi waje ta samu yana ta kuka, ta buɗe motar ta shiga. Fahad yana ta kuka ta ce, ka yi haƙuri son. Na gaji da ganin ka cikin ƙunci, ka kwantar da hankalinka, na maka alƙawari kwanan nan Fasilat za ta dawo gidanka. Ya ɗago fuska face-face da hawaye ya ce, when and how? Kina ji fa abin da Dadi ya faɗa, wallahi Umma saura ƙiris na mutu. Umma ta ce ka bar cewa haka nan, ni na maka alƙawarin za ta dawo very soon. Ka daina kuka. Ya ɗan rage kukan ya ce kin ce fa alƙawari. Ta ce i, alƙawari ne kuma soon za ta dawo. Kai dai ka yi haƙuri ka daina damuwa. Kuma Sabir ya ce ba ka aiki kuma ba ka zuwa. Yau ɗin nan ka koma aikinka in har kana son na cika ma alƙawarinka. Fahad ya ɗaga kai yana jin ɗan sauƙi kaɗan. Ta ce gobe na ga canji, in kuma ba haka kake so ba, ba za ta zo ta same ka ba. Duk ka bi ka susuce, kai son, anya ko mutuwa ne za ka shiga irin wannan damuwar? Fahad ya yi murmushi ya duƙe ta ce ko kai fa ka yi haƙuri na ɗan lokaci kawai. Ta jinjina kai sannan ta fita. Ya koma gida ya buɗe system ɗin shi ya ɗan fara aiki sama-sama. Da daddare Dadi ya kai Umma gidan su Fasilat. Bayan gaisuwa Umma ta ce na zo ne akan maganar Fahad. Don Allah ku yi haƙuri don daɗin shi ya ce ya samu Alhaji kuma ba su daidaita ba. Ummi ta ce zai haƙura, ku dai ci gaba da zuwa gunshi. Ummi ta ce to na gode ƙwarai, ina Fasilat? Ummi ta ce tana cikin ɗakinta. Umma ta ce bari na je na ganta sai na wuce. Ta fita ta shiga ɗakin Fasilat. Fasilat na kwance tunda suka gama waya da Fahad take kwance. Umma ta yi sallama. Fasilat ta tashi zaune. Ta amsa. Umma ta je ta zauna kan gadon da ta dafa ta ta ce daughter, ki ƙara haƙuri kin ji? Very soon za ki koma ɗakin ki. Fasilat ta ɗaga mata kai ta yi shiru. Umma ta yi mata bankwana ta fita. A waje Dadi sun tattauna da Abba, shi ma dai ya ce mishi su yi ta zuwa suna ba shi haƙuri. Da safe Fahad ya fita ofis, yana zuwa ko zaunawa bai yi ba. Manaja ya kira shi ya fita ya je ofis ɗinsa ya zauna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.